Mata masu sa tufafin maza, mata masu ganin cewa su ma sun kai suna sa tufafin maza, to Annabi ya la'ance su. Don haka sai mata su ji tsoron Allah. Da yawa ka gani wata a social media mata sun sa tufafi, mace ta sa babbar riga ko ta sa kaftani ko ta sa hulla, tana kamanceceniya da maza. To la'ana Allah ta tabbata. Don shi yin haka cikin kaba'ir ne, cikin manya-manyan zunubai ne. Layi ne na zina, layi ne na shan giya, layi ne na sata, layi ne na saba ma iyaye, layi ne na yanke zumunta, cikin manyan kaba'ir yake. Abu ne wanda aka yi alkawali da la'ana. Don haka duk macen da za ta yi kamanceceniya da maza ta hanyoyi daban-daban, ta tufafi ne, ta magana ne, ta tafiya ce, ko kuma namijin da zai yi kamanceceniya da mace ta magana ne, ta aiki ne, ta tufafi ne, duk Allah ya la'ane su. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai ya ce, wa kaza fil kalami wal mashi, haka nan ga magana da tafiya, duk namijin da ya kama da mace ko mace da ta yi koyi da namiji, to dukkaninsu Allah ya la'ance su. Fa amma hay'atul libasi, amma irin tufafi, fa takhtalifu bi ikhtilafi adati kulli baladin, wannan yana shan bamban da shan bamban al'ada kowane gari. Fa rubba qaumun la yaftariqu zayyi nisa'ihim min rijalihim fil libasi, zai yi a samu wani gari da tufafin mazansu da tufafin matansu duk kala ɗaya ne. Ga wanda ya karatu Malaysia can yana ɗaga kai, Dokta yana ta ɗaga kai. Zai yi a samu wasu mutane da tufafin mazansu da tufafin matansu dukkaninsu ɗaya ne. Lakin yamtazun nisa'u bil ihtijabi wal istitar, sai dai a irin nan to mata suna keɓanta da sa hijabi da suturcewa. Ko ɗaya ne namiji bai zai sa hijabi ba, ko akwai inda maza ka sa hijabi? Ko Saudiya a ɗan kallabi ake sa sama, shi ba bai kama da mata ba, shi ba ya kama da maza. Don haka ba sai ya kasance a wannan lokacin ana kula da kiyayewa da hijabi da lullubi da rufe tufa jikin duka. Tunda namiji ba zai yi isbali ba, mace ita kuma za ta yi isbalin tufafinta, dole ne ita sai ta yi, shi kuma yana haramta ya yi. An samu bambanci dai, shine wal istitar. Wa amma dhammu tashabbuhi bil kalami wal mashi fa mukhtassun biman yata'ammadu dhalika. Amma suka koyi da mata wajen magana ko koyi da maza wajen magana, in mata kenan, ko koyi wajen tafiya, to wannan ya keɓantu da wanda ke ganganta yin haka, wanda da gangan yake koyon muryar mata. Ma akwai wani muryar mata gare haka yake, akwai wata muryar ƙatta gare ta. To wannan ya sha bamba. Amma su ma fa Ibn Hajar ya ce wa amma man kana zalika min asali khilqatihi, amma wanda haka asalin halitta ta yake, muryar mata Allah ya yi mai, muryar maza Allah ya yi mata, tahiyyar mata Allah ya yi mai, tahiyyar maza Allah ya yi mata, fa inna ma yu'maru bi takallufi tarkihi wal idmani ala dhalika bit tadarruj. Ibn Hajar ra'ayi ne, duk namijin da ke da irin maganan mace a halitta ta yake da irin tafiyan mace a halitta, ko akasin haka mace da take da irin na maza, to ana tilasta su su yi ƙoƙarin takallufin hana makansu. Sai ka dage ka dinga hana makanka bit tadarruj. Fa in lam yaf'al dhalika, idan ya hana makai ne da gangan, wata mada ya ci gaba da khalar zamma, ya shiga cikin suka. Wala siyama in ba da minhu ma yadullu ala ghidabihi, musamman ma in yana cewa ni na yi son murya ta haka nan, ya son murya ta ta baya ta haka taka burge shi, ko ita tana ganin ta fi son murya ta haka nan, ko tafiyar ta zai shiga. Ɗayyib. Imamun Nawawi yana da saɓanin ra'ayi ga wanda yake haka halitta ta take. Sai ya ce ammal mukhannath al-khalqi, amma wanda yake da siffa ta mata mata maza a halitta ce ta haka yake, la ya tawajjahu alaihi lawm. Imam Nawawi na ganin shi bai shiga cikin wannan zargin. Ya ce to ce wanda ya haka, sai wasu malamai suka ce fa mahmulun alama idza lam yaqdir ala tarki tathanni, idan bai yi ƙoƙarin bari ba, ya kasance bai iya bari. Watan hasil ma fihi, koyi da mata a tufafi, koyi da mata a tafiya, koyi da mata a magana, ko kuma mata su yi koyi da maza a wa'annan abubuwan haramun ne da yana cikin kaba'ira. Wanda halitta ta ce haka wajen magana da tafiya, to ana umurta ta ya canza. In bai iya canzawa bai da laifi, in yana iya canzawa da gangan yabba haka, to a malamai suna ganin laifi ne. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Amma a kiyaye meye tufafin mata, ana kula da al'ada. Wani yana cewa atamfa ba tuwahin ba, ya uwanmu Yarbawa suna sa atamfa maza, da haka ba za ka ce tufafin mata ba ne, sai dai kila ya yi mata wata kwala ko wani tattara ɗinkin mata sananne ne. Amma irin waɗannan abubuwa maza na sa leshi, akwai leshi za ce wannan na maza ne, wannan na mata ne. Don haka zai koma ga nau'in ɗinki. Wani ya yi mai ɗinki irin na mata, to an san wannan ɗinki ne irin na mata, amma wa illa fala. Ɗaya.